Sun ce sai sun rama, kuma Iran ba sa ƙarya daga fiski. Sai sun rama. Ana ganin kamar yaƙi yana sauka ƙasa. Su fa Iran har yanzu ba su ce a tsagaita wuta ba, kuma ba za su yi saranda ba.
To America fa?
Amerika ta fara janyewa. Ai ita tattalin arziki ne yake damunta. Duk makami ɗaya ka san nawa ne? Yanzu wannan F-35 ka san nawa ne? Har yanzu lugudan da suke wa Isra'ila bai ishe su ramuwa ba, sai sun rama. To da haka Allah ne kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya ba. Kuma duk abin da shaidu suke nuna yanzu, kusan Iran fa ta gama makamin nukiliya, tana yin kuma gwaji a sirri. Shi yasa ake samun girgizar ƙasa can da nan a cikin ita Iraki. Ai ta girmi Iran.
To.
Ai anan nan ne Sumeria, nan ne Mesopotamia.
Ita Iraki.
Iraki. Ai anan dan adam ya fara rayuwa a duniya bayan ruwan dufana. Ka gane? Saboda haka Iraki tsohuwar ƙasa ce, ta riga kai shi, amma daga Iraki suka ga bayan Saddam Hussein, suka lalata Iraki, suka ɗebe littattafai tun na zamanin Annabi Ibrahim da ake kira tablets, suka ɗebe miliyan 2. Wataƙila ma iya samun rubutun Annabi Ibrahim a ciki, saboda ka san duk annaba suna rubutu, Annabi Muhammadu ne baya rubutu. Duk annaba suna rubutu banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi nabiyul ummiya, annabiyul ummi ne, ka gane ko? Baya yin rubutu. A Hudaybiya ma an ce a goge Muhammadu Rasulullah, ya ce ina ne aka rubuta Muhammadu? Ba iya karanta Muhammadu, ba iya rubuta Muhammadu. Ba wai gazawa ba ne, mu'jiza ce. Saboda Allah ya faɗa, da ya iya rubutu, ka gane ko? Da ya iya rubutu, da shi kenan sai a ce shi rubuta Qur'ani. Wa ma kunta tatlu min qabl min kitabi wala tahuduhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Da ka iya rubutu, da sun samu hujja yan adawa. Saboda haka annabi baya rubutu. To sun kwashe littattafai, tablets kenan, tablets ake ce musu, na cuneiform, yaren irin yanayin rubutun Sumeria, Iraki ta da kenan, guda miliyan 2. Sannan sun rusa wato gidajen tarihi, sannan sun rusa bishiyoyi guda miliyan 7, bishiyoyin dabino. Suka yi barnarsa a Iraki, suka tafi su. Har yanzu Iraki ga ta nan ne kawai, an gama da ita, an gama da ita. Kuma sai suka yi kuskure, Saddam Sunni ne, kuma yan Iraki kashi 85 yan Shi'a ne. So da haka minority din Sunni su suke mulki, kuma suka kauda Saddam ɗin. So da haka yanzu Iraki gaba ɗaya ta zama ta yan Shi'a.
Ga Iran, ga Iraki.
Eh, ita Iran haka ya mata daidai, sai ta ƙara faɗin ƙasarta da Iraki kawai, duk su ne yanzu.
Wai dai da sunayen nasu kamar Najeriya da Niger, ya haka ya abin yake ko dama akwai alaƙa ta kusa?
Iran da Iraki Ai da bambanci.
To.
Ai ita Iraki ai ta girmi Iran.
To.
Ai anan nan ne Sumeria, nan ne Mesopotamia.
Ita Iraki.
Iraki. Ai anan dan adam ya fara rayuwa a duniya bayan ruwan dufana a Iraki. Wasu ma suna cewa wai nan ne Eden, inda Adam ya fara zama da Hawwa. Haka wasu suke faɗa, waɗanda suke kamar Yahudawa kenan. Su haka suka faɗa. Mu kuma mun san Eden ai jannata Adam kenan, tana sama. Ka gane? Saboda haka Iraki tsohuwar ƙasa ce, ta riga kai shi, amma daga Iraki ta fara.
Iraki ma za mu.
Eh, Husaini, Allah ya yarda da shi, jikan Annabi, ai a Karbala aka kashe shi, aka yi masa shahada.
Haka.
Ka gane? Iraki ne. Ai ta Iran daga baya ta ɗauki aran shi, amma ta ɗauka daga baya.
Kafin mu je kan Iraki, mu shiga kan Iran. Yau gashi Iran daga wancan yanayi da ta faɗa na sai da ya kai ma an daina addini, an daina ibada a can, an waye gari kuma yau ita duniyar musulunci take kallo a matsayin garkuwa. Daga yaushe wannan kamar ƙarfin halin ya fara ga Iran?
Daga 1979, sanda aka Islamic Revolution, Ayatollah Ruhullah Khomeini. Ai daga nan ya dora musu addini.
Shi wannan Ayatollah mai tafiya?
Ba shi ba, na farkon. Na farkon.
Ayatollah nawa ne tsakaninsa da wannan?
A ɗaya ne. Ai da wancan ya mutu 1989, sai wannan wanda ya mutu sai ya karɓa, Ali Khomeini kenan, sai ya karɓa, eh, sai ya karɓa. Ai su biyu ne.
Ana gadatta ne ko kuma a zaɓe ne?
A zaɓe ne. Majalisa ce, mutum 88 suke zaɓe, kamar yanzu yadda suka zaɓi Mujtaba Khomeini ya zama shugaban addini na Iran. Ai zaɓe ake yi, ba gado ba ne. Ai shi ma kaga kan a zaɓe shin an sa wani yayi riƙo ƙwarya ko wani Ali Reza Arafi.
Ali Reza. To gashi an zaɓi Mujtafa, kuma ana tsaka da dambarwa, ana ganin ɗaga Khomeini wanda zai zo da abubuwa guda uku.
To a shi ba ramuwa zai ba.
To.
Ya faɗa, ya rasa babansa, ya rasa matarsa, ya rasa babarsa. Sannan ga 'yan makaranta mina mata da ƙananan yara guda 176 Amurka ta kashe.
wanda abin Ya fi ci masa tuwa ƙwarya.
Eh, to sun ce sai sun rama. Sun ce sai sun rama, kuma Iran ba sa ƙarya daga fiski. Sai sun rama. Ana ganin kamar yaƙi yana sauka ƙasa. Su fa Iran har yanzu ba su ce A tsagaita wuta ba, kuma ba za su yi saranda ba.
To Amerika fa?
Amerika ta fara janyewa. Ai ita tattalin arziki ne yake damunta. Ba ta iya yaƙi ba a wannan yanayin yadda ake tunani. Tattalin arziki, duk makami ɗaya ka san nawa ne? Yanzu wannan F-35 ka san nawa ne? 3 biliyan dala ne.
Duk guda ɗaya.
Duk guda ɗaya, duk guda ɗaya. Wannan abun mako anti-missile ɗin wanda ake sa a cikin THAAD ko kuma a cikin Iron Dome ko David's Sling ko Arrow 4 ko Arrow 3 ko Patriot missile, wannan abun anti-missile ɗin kowane ɗaya ka san nawa ne? Dala miliyan 4. Saboda haka Amurka ba ta iya riƙe yaƙi ba, ba ta iya riƙe yaƙi ba. Ta ma janye jiragen nata yanzu, ta ma janye, ba ta iya yin yaƙi ba. Ka gane? Sai propaganda, sai dai su ta yin propaganda. Israel ita take so a ci gaba da yaƙi, ka gane? Ita kuma eh, ai ta riga ta san ita yanzu tunda an mata condemn, to da a mutu ma.
Halima.
Eh, su yanzu ba su ki duk an mutu ma gaba ɗaya. Ka gane? Amma ita Iran gaskiya bata shirya janye yaƙi ba. Sannan kuma sai ta yi ramuwa na rayukan da aka ɗauka na wannan 'yan makaranta na Mina da kuma wato mutane manya-manya da aka shaida, nuclear scientist, ka gane ko, da kuma manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan 'yan siyasa da aka kashe musu da malaman addini. Ba su yadda ba, sai sun rama. Har yanzu lugudan da suke wa Isra'ila bai ishe su ramuwa ba, sai sun rama. To da haka Allah ne kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya.
Ana ganin kamar ya mafi mahaifinsa aƙida da kamar taurin rai, wato kamar tsayawa akan ra'ayi, in ya ce zai abu sai abin da hali.
Ito aka rabu da shibab, ai shi yana cikin shibab ne, yana cikin ƙuruciya. Ai mai ƙuruciya dama kusan baya sanin ciwon jikinsa ake cewa ko? Ai ƙuruciya ce a tare da shi. Saboda haka shi wancan dattijan shi yake hana ma maganar nukiliya. Shi ka kaga yanzu ma maganar nukiliyan yake yi ma shi wannan a Mujtaba, saboda ƙuruciya. Shi bai kima an fito an yi yaƙi da makamin nukiliyan ba domin kare martabar Iran ɗin da kuma ramuwar gayya akan Amerika da Isra'ila. Bai ma an yi yaƙin makamin nukiliya ba. Kuma duk abin da shaidu suke nuna yanzu, kusan Iran fa ta gama makamin nukiliya, tana yin kuma gwaji a sirri. Shi yasa ake samun girgizar ƙasa can da nan a cikin ita Iran ɗin. Kuma shi yasa ita kanta Amurka take ɗan ja da baya, take jin tsoron yin amfani da makamai masu guba akan Iran, dan kada Iran ta fusata ta rama da makamin nukiliya. Yanzu kaga ta Isra'ila ai ta kai hari da wani phosphorus bomb na phosphorus, wani makami ne da an je an harba sai kashin mutum ya dinga lallan kwashewa. Sannan je sun harba wa Hezbollah, ka gani?
Ana wannan tsaka da wannan.
Eh, wai ai ita ma Iran ta je ta harba a cluster bomb. Kuma sun manta su kuma su suka harba makamin da ya kashe Ayatollah Khomeini da cyanide da guba su ma a ciki. Kaga idan ba an kai zuciya nesa ba, za a koma yaƙin makami mai guba. Saboda haka mutuwar da za a yi, death toll zai ninka sau 1000.
Idan har Majalisar Ɗinkin Duniya ta gagari ɗinke wannan ɓaraka, ba zai haka ba zai iya zame mata barazana ba, ya zama ita kanta yanzu ba ta da amfani, tunda aikinta shine ko yana cikin dalilan kafa ta shine kawo ƙarshen ko hana afkuwar yaƙin duniya na uku?
To ai ta Majalisar Ɗinkin Duniya kaman kare ne, zai iya yin haushi amma ba shi da haƙorin cizo. Haka Malam Aminu Kano ya misalta Majalisar Ɗinkin Duniya, toothless dog, kare ne ba shi da haƙori sai dai ya haushi, ba su iya komai ba. Amerika ce Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ita can wallami ce.
Yawa, ita kuma Amerika ita shiga wannan yaƙi. Yanzu ga sanan 'yan Amurka suna ta zanga-zanga, suna cewa Trump ya sauka. Ya je ya yi budget da 20 biliyan dala ba yarda majalisa, ya zuba a yaƙi 20 biliyan dala.
Ya gaban kansa.
Eh, ya zuba a budget, ya zuba a cikin wannan yaƙin ba tare da Congress, majalisar Amurka sun sale masa ba. Yanzu suna can za su tume shi akai.
A sun ma can ana haka.
Ana yi, amma dai ni ba na ganin za su iya tsige shi, saboda yana samun goyon bayan Yahudawan Amurka, ya yi musu abin da suke so, ya kai Isra'ila hari. Ba dai kawai a tada jijiyar wuya ne, amma dai ya ɗibi wannan kuɗin dala biliyan 20 ya zuba a yaƙi.